Ƙasar Libya na shirin ƙaddamar da wani babban kame bayan da ministan cikin gida na ƙasar ya fitar da wata sanarwa ta musamman a kan yadda bakin haure suka yi kaka gida a manyan wurare wanda ƙasar take tunƙaho da su. Wata sanarwa ta musamman da ta fito daga bakin ministan cikin gida na ƙasar, musamman ma masu jagoranci ko masu mulkin kudancin ƙasar da suka fitar a baya-bayan nan. Na kuke 'yan uwan Hausawa mazauna ƙasar Libya? Ku tsaya ku saurari wata sanarwa ta musamman wadda ta fito daga bakin Imad. Mutumin nan da kuka yi ma suna Tauraro Mai Hutsiya, bayyana shi ba alheri ba. Wata sanarwa ta musamman da ya fitar a kan bakin haure masu zaune a ƙasar ta Libya ba tare da mallakar takardun da suka ba mutum damar zama a ƙasar ba ta tada hazo. Kuma wannan ya sa hankalin duk wanda suke zaune a cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba hankalinsu ya tashi. Akwai abin da za mu bayyana muku wanda zai amfanar da ku. Magana akan ziyarar sabon shugaban ƙasar Benin Jamhuriyar Nijar ta tabbata gaskiya. Bayan da bayanai suka tabbatar da cewa a ranar 2 ga wannan wata da muke ciki shekarar 2026 sabon shugaban ƙasar zai yada zango a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ziyara ta musamman wadda za ta kawo ƙarshen rikicin da yake wakana tsakanin ɓangarorin guda biyu. A tun da maraicen yau dai Litinin ake ga yadda babban birnin ƙasar ya ɗauki harama da kuma ƙyale-ƙyale na tutar ƙasar Benin a bakin titina. Wanda wannan ne ya ƙara tabbatar ma da mutane kan cewa gobe ce rana mai mahimmanci ga shi sabon shugaban ƙasar Benin. Da ma wanda suke zumuɗin ganin cewa alaƙar da yake akwai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin ta dawo ta ci gaba da wanzuwa kamar yadda aka saba. Nijar ce za ta zamanto ƙasa ta biyu a cikin ƙasashen da sabon shugaban ƙasar zai ziyarta. Bayan da aka bayyana cewa zai ware ziyara ne a tarayyar Najeriya, daga bisani kuma jirgin shi zai sauka babban birnin ƙasar a ranar gobe 2 ga wata. Duk da haka, abin da aka yi zargi kan cewa sabon shugaban ƙasar alƙibla ko aƙidar tafiyar da mulkin shi ta sha bamban da ta tsohon shugaban ƙasa. Babban birnin ƙasar kuma ana ci gaba da yamutsa hazo a kan hwashe-hwashe ko rusau da ake yi a babban birnin ƙasar. Musamman ma kusa da hilin jirgi, inda ake ƙoƙarin sauya fasali na unguwannin da suke zaune ko suka kewaye hilin jirgin. A tun kwanakin da suka gabata dai aka sanya ranar 31 ga watan da ya gabata a matsayin ranar da za a fara rushe gidaje. Kuma kamar yadda aka bayyana hakan ta kasance. An fara fasa gidaje tun daga ranar jiya har zuwa yau 1 ga wannan wata da muke ciki, abubuwan da ya ci gaba da yamutsa hazo, musamman ma talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Yanda suke kokawa da bayyana ƙin amincewarsu akan wannan ƙuduri da gwamnatin CNSP ta ɗauka na fasa gidajen. Duk da cewa sun amince kan cewa idan har sun sayi gidaje a wajen wanda suke yi ƙoƙarin satar dukiyar ƙasa su saida ma al'ummar ƙasa. Shin menene laifinsu a matsayinsu na 'yan ƙasa wanda suka sayi dukiya daga hannun gwamnati, gwamnatin da take mulki a wancan lokacin? Ko da kuwa sun zamanto masu laifi, amma laifinsu ba zai kai na wanda suka ɗauki kayan ƙasa suka saida ma 'yan ƙasa ba. Wasu suna ganin cewa rusa gidaje yanzu ba shine abin da ya dace ba, duk da cewa an ɗauki wannan mataki ne domin ci gaba da gyara ƙasa da ma tabbatar da zaman lafiya har ma da kare irin barazanar da ƙasar suke gudana ko take fuskanta a kwanakin da suka gabata. Batu na gaskiya, su wanda suka sayar da gidajen ko suka sayar da hilayen a lokacin da suke tafiyar da mulki a cikin ƙasar suna ina? Takardun gidajen suna nan ɗauke da kashe da kuma sanya hannu ko mace sinyaciyar na wanda aka sayi hilan a wajen su a lokacin da suke gudanar da mulki. Idan har gwamnati tana da damar da za ta iya rusa gidaje, wasu suna ganin cewa yana da kyau gwamnati ta kama duk wanda suka sai da gidaje ko hilayen a wancan lokacin. Wannan ne abu wanda zai tabbatar da cewa ana ƙoƙarin yin adalci ne. Domin babu yadda za a iya kasance doka akan talaka kawai ake ƙaddamar da ita, su masu ƙarfi ko wanda suka jagoranci ƙasar lokacin da ya gabata an kewaye su an ƙyale su. Tabbas wannan magana ce ta gaskiya. Adalci yana da kyau a tabbatar da shi ga duk wani ɗan ƙasa idan har ya taka doka. Wannan shine adalci da ya kamata a yi a matakin farko. Idan ya kasance wannan ya gagara, gwamnatin ta aiwatar da shi. Me zai hana gwamnati ta shirya kuɗaɗe na diyya kafin daga bisani ta fara rusa gidaje? Domin ya kasance wanda aka rusa musu gidaje suna da wasu kuɗi wanda za su iya zuwa su kama ko da haya ce idan har ba su samu damar mallakar sababbin gidaje ba. Wannan shine babban abin da ya kamata matuƙar aka ce ana ƙoƙari domin a ga an tsayar da adalci tsakanin al'ummar ƙasa. Babu yadda za a ce don wannan abu bai shahe ka ba ka goyi bayan shi, amma magana gaskiya akwai kuskus. Ministan cikin gida na arewacin ƙasar Libya ya fitar da wata sanarwa mai mahimmanci wanda ya kamata duk wanda suke zaune a cikin ƙasar su tsaya su saurara. Wato wata sanarwa ta ƙarshe da aka fitar wadda take da alaƙa da mazauna ƙasar ba tare da mallakar takardu ba, ta yi gargaɗi da kashedi a kan kowane lokaci za a iya faɗawa ko za a iya ƙaddamar da kame A gidaje ko duk wurin da aka sani baƙi mazauna ƙasar ba tare da takardu ba suna zaune. Batu na gaskiya dai, kowa ya sani ƙasar Libya tana ɗauke da tarin baƙin haure wanda suke cikinta ba tare da mallakar takardu ba, fasfo bari visa. Wannan ya sanya shugabanni na ƙasar suke ganin wata babbar dama ce na samun kuɗaɗen shiga, suka bar ta take tahiya a hotiho. Hakan ya sanya suke ƙoƙarin su ga sun tilasta ma duk wanda yake ƙoƙarin shiga cikin ƙasar ya mallaki wannan takardu domin ƙasar ta san da zaman shi, haka zalika ta samu kuɗaɗen shiga. Idan muka diba illar da yake akwai ko irin barazanar da al'ummar mu za su iya fuskanta. Idan na ce al'ummar mu, ina nihin Hausawa ko masu jin harshen Hausa wanda za su iya sauraron wannan sanarwar. A nan da kowane lokaci za a iya ƙaddamar da kame a gidaje, wajen aiki da duk wasu wurare, musamman ma inda dai ake da tabbaci kan cewa baƙin haure suna da ma'amala ko suna da alaƙa da wurin. Abu mai mahimmanci shine mutum duk inda yake ko duk lokacin da ya tsinci kanshi ya samu labari na wannan sanarwar, ya kasance abubuwan shi masu muhimmanci ya sanya su a wasu wurare inda ban mamaki, wato inda mawuyacin abu ne jami'an tsaro su fahimta ko su gano da su. Domin kowa dai ya sani kame na ƙasashen Larabawa da ma'aikata suke yi ga baƙin haure, ana yin shi ne da manufa biyu: da kan mutane, haka zalika da ƙwace abubuwan da mutanen suka mallaka, kuɗaɗe, salula, kayayyakin sawa da duk wasu kadarori, wato kadarori wanda Larabawan ko wato jami'an tsaron suke da tabbacin cewa za su amfane su. Ko da kuwa ka faɗa cikin hannunsu, idan ya kasance baka faɗa hannunsu ba da wasu muhimman ababenka ba, to abubuwan da sauƙi, amma su kama ka su amshe maka duk abubuwan da kake da su, wannan shine babban abin ciwo. Idan muka diba kuma illar da yake akwai wajen wannan batu, kowa ya sani dai samun takardu wanda za su baka damar zama a cikin ƙasar Larabawa, musamman ma Libya, abu ne mai matuƙar wahala wanda za ka ɗauki tsawon lokaci ko da kana da komai da komai baka same su ba. Hakan ya sanya muke gani mawuyacin abu ne duk wanda suke zaune cikin ƙasar su samu takardu wanda za su ba su damar zama a cikin ƙasar. Haka zalika wasu takardu kamar laissez-passer da wasu makamantan wannan a yanzu sun daina tasiri, kusan za a iya cewa ba masu da wani amfani ga 'yan ƙasar waje masu zaune cikin ƙasar. Baya da haka kuma, wasu daga cikin 'yan ƙasashen waje wanda suke zaune a cikin ƙasar tuntuni suke kokawa akan irin matsantsanu da aka rufe iyakoki wanda motoci ba su iya ɗaukar mutane ko kuma mu ce baƙin haure wanda suke ƙoƙarin su ga sun koma ƙasashensu. Wato matsantsalu da dama sun cure. Wasu suna kokawa da matsalar canji, wasu suna kokawa da matsalar aiki, wasu kuma matsin lambar da suke samu daga hannun jami'an tsaro ita ce ta ci musu tuwo a ƙwarya. Duk da cewa suna kai kukansu ga shugabanni ko kuma jagorori na ƙasashensu wanda suke da cibiya a ƙasar ta Libya, amma tsawon lokaci babu wani abin da ya canza. Dole ne a ringa fuskantar tsangwama daga wajen shugabanni na ƙasar Libya wanda suke jagoranci a cikin ƙasar a halin yanzu. Domin magana ta gaskiya, mutanen da suke cikin ƙasar wannan lissafin ya fi ƙarfin hankali ya ɗauka, kuma mawuyacin abu ne a zuba ido a ga yanda baƙin haure za su ci gaba da zama cikin ƙasa ba tare da kawo wani sauyi ba. Musamman ma yanda mutanen mu idan suka yi wa a cikin ƙasashe, ba shakka suna yin abubuwan da ba su dace ba, wato ana yin rayuwa irin ta wuce gona da iri. Wannan shine babbar barazanar da mutanen mu suke fuskanta a kowane wuri. Matakin ƙarshe wanda za ka bi shine ya kasance duk wasu wurare wanda ka sani jami'an tsaro suna da alaƙa da su ko suna da masaniya da su, to ya kasance ka ƙaurace musu a wannan lokacin. Domin a kowane lokaci jami'an tsaro suna iya ƙaddamar da kame ga al'umma ko ga wuraren da ake da tabbaci kan cewa mutane suna zaune a wurin. Saboda haka duk wani gida inda ya kasance ka sani gida ne irin inda mutane suke zaune, to idan da so samu ne ya kasance ka nisance shi. Ko wurin aiki inda kake da tabbacin cewa ma'aikata suna da masaniya a kan shi, abin da ya ma sauƙi shine ka ɗan saurara, wato ka ba kanka hutu na ɗan ƙaramin lokaci. Kun gani yadda sallah ta gabato, kamar yadda wasu suka tabbatar mana kan cewa lokacin da sallar wannan ta gabato, wato babbar sallah da ta gabata da 'yan kwanaki kaɗan. Sai kuma mataki na ƙarshe wanda ya kamata mutum ya ɗauka a matsayin mu na musulmai, mai zamanto masu dogaro da Allah, mu zamanto masu fawwala al'amuran mu ga baki ɗaya ga Allah. Na tabbata duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya isar mishi, kuma duk lokacin da tsanani ya yi tsanani, to insha Allah sauƙi na tahe. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah ya kare al'ummar mu a duk inda suke.
Mu ne yau kwana saman TikTok, WhatsApp, Twitter da duk Facebook da duk wani abu mai kama da haka nan. Mai yawan lokaci wanda kake hira da shi baka san wane ne ba. Can an samu lokaci da yawa mutane sun sha ƙwaruwa, an sha ƙwaruwarsu da cewa namiji ne zai zo ya ce maka shi mace ce.
Sai ya sa ka ka tuɓe, ya samu tsiraicin ka, sannan ya ce to ko ka tura mun kuɗi ko kuma in tona maka asiri. An sha samun mutane da suka ga wahalar duniya akan haka nan, sun rasa miliyoyi akan haka nan. Ina abubuwa ne na kiyaye. Réseaux sociaux wata duniya ce wadda ba ta da iyaka. Komi yana faruwa can, kuma babu wanda za a cewa gashi gashi shine za a kama ba, amma san wane ne ba. Wanda kake zance da shi kilan yana can America ko wani gari inda kamun shi dai zai zama wahala, ba a san wane ne ba. Yau layin da ya saye da ta rikice sai yadda ya sayi wani salula, da ta rikice sai da sai wata, ba kamuwa ba zai yi. Kenan abubuwa ne wanda ya kamata kiyaye. Labari wanda bai shahe ka ba, baka da amfani cikin yaɗa shi, babu riba ko guda. Mi an aza shi sama status ɗinka ko kuma wani abu mai kama da haka nan. Bar shi inda ka gani shi ta tahiya. Ko kuma yau an yi attack an kashe mutum 10, sai ka tura cikin group an buge mutum kaza, ga hanyar gari kaza ba ta da kyawu da sauransu. Mu yi amfani, mu yi riba yin haka. To, don ka ya yi magana bisa application ta ƙarshe, duk da cewa inspector Bagirbe ya ɗan baje magana wannan, tebewa wannan. Kun gani mutane ne waɗanda suka zo sun haɗo kwatsam, wata rana suka buɗe gari sai a ce to ga application, ka turo jika 80 da goma a aje maka. Kullum in ka yi wani aiki ana baka jika 3. Jika 3 ba za a baka kyauta ba, sai ka aje jika 80 da goma. Kuma wanda zaka tura ma baka san wane ne ba, baka taɓa ganin shi ba, in ta rikice babu inda zaka taya ka nemo shi. Sai ka aje kuɗinka, yanzu sahiya Allah duka kana ɗan hisgo jika da goma. Ana nan wata rana kwatsam sahiya ta waye aka wayi gari babu su. Mutane sun sai da motoci, sun sai da karuka, sun sai da gidaje, sun sai da komai. Sun shiga bashin duniya, sun tai sun zuba kuɗi saboda son banza, su tai su kwaso miliyoyi ƙarshen bakwai. Mutane sun kwashe kayansu sun tattare sun tsaye. An yi ta kuwa, kun ga babu, babu. Kenan son banza shi yake duk wanda yake hawan mota son banza to yana sabka ta shawara.
Correct.
Don ka sai a ɗan kiyaye, musamman 'yan uwanmu mata su suka yi ƙwaruwa cikin wannan.